Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Yanzu kuma zan sanar da kai dalilin da ya sanya na taimaka maka wajen ceton rayuwar yaro Humair. Da farko dai sunana Husnaila Bintu Ishwar, mahaifina kasurgumin matsafi ne kuma ƙasaitaccen sarki da ya shuhura a yankin ƙasashen yamma ta tsakiya. Dalilin rabuwata da mahaifina da ƙasarmu kuwa shine kimanin shekaru 40 bayan shuɗewar ƙarshen ƙarni na shida da yin yaƙin duniya na biyu, an yi wata ƙasaitacciyar ƙasa da ake wa laƙabi da Baitul Mausur. Ƙasar Baitul Mausur ta bunƙasa a harkar kasuwanci, noma da kiwo. Daɗin daɗawa sun tara zaratan jarumai masu juriya a filin daga. Sarautar ƙasar na ƙarƙashin mahaifina Sarki Ishwar. Sarki Ishwar ya kasance gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. Yana da tarin dukiya gami da sanin ilimin tsafi. Mutum ne adali mai yawan tausayin talakawansa. Bisa wannan dalili ne ya sa jama'a ke matuƙar ƙaunarsa da yi masa biyayya, kuma sarakunan da ke nahiyar suke shakkarsa, ba sa yunƙurin kawo masa farmaki. Mahaifina yana da matan aure guda huɗu, kuma dukkaninsu sun haifa masa ‘ya'ya. Yarima Ubayyu shine babba, sannan Hurshiba, Yarima Zayyum, sai ni ‘yar autarsu Husnaila. A kaf cikin ‘ya'yan mahaifinmu ni kaɗai ce na gaje shi a fagen halaye na ƙwarai, sabanin ‘yan uwana su Yarima Ubayyu. Yayin da ‘yan uwana suka ga cewa sarki da ma sauran jama'ar gari sun ɗora soyayyarsu a gare ni, kuma suna nuna cewa ni ce zan gaji karagar mulki, sai ‘yan uwana suka fara bayyana mini ƙiyayya. Sau ba adadi sun kawo mini hari domin su cutar da ni, amma sai na tsallake. Hakan ma a ɓangaren mahaifiyata tana fuskantar tsangwama daga kishiyoyin nata. Wasu lokutan haka za mu zauna ni da ita muna kukan baƙin cikin abin da ake yi mana. A kwana tashi wata rana sai mahaifinmu ya kamu da matsananciyar rashin lafiya da aka kasa gane kanta. Komai na jikinsa ya daina motsi, sai dai idanunsa da bakinsa ne kaɗai yake iya magana. Nan fa manyan bokayen ƙasar suka duƙufa suna gudanar da bincike domin su gano musabbabin abin da ya haddasa cutar da kuma maganin da zai warkar da cutar. Amma mahaifina bai taɓa sani ɗaya daga cikin matayensa sun san abin da binciken ya bayar ba. Wata rana tun da duku-dukun safiya ni da sauran 'yan uwana muka shiga turakar mahaifinmu domin mu duba sa. Da shigar mu muka tarar da shi kwance a bisa kan gadon sarauta. Kai idan ka gansa sai ka yi tsammanin cewa gunki ne, domin komai na jikinsa ya daina motsi idan aka cire idanuwansa da ke ƙiftawa. Sa'ad da muka yi arba da halin da mahaifinmu ke ciki, muka shiga zubar da hawaye. Tsawon daƙiƙa 50 ana cikin wannan hali, sannan daga bisani muka miƙe tsaye domin ficewa daga turakar. Yarima Ubayyu ne a gaba, sannan Gimbiya Hurshiba, Yarima Zayyum, sai ni a ƙarshe. Har na sanya ƙafa ta ɗaya a waje sai na ji bisa mamaki mahaifina ya yi gyaran murya ya ce, "'Ya'yata, dawo zuwa gare ni domin in sanar da ke wani sirri." Kwarji wannan batu daga bakin mahaifina sai na dawo da baya na zo na tsuguna a gaban mahaifina. Kawai sai abbana ya buɗi baki ya karanto waɗansu da lazuman tsafi. Take haske ya bayyana ya je ya shiga cikin ƙofofi da tagogin turakar, take suka rufe kansu. Kana hasken ya dawo ya cure waje ɗaya ya rikida zuwa wata fitilar haske. Nan ba turakar ta gauraye da wani irin haske na ban mamaki wanda ko allura ce ta faɗi mutum yana dubawa zai ganta. Kan daga bisani mahaifina ya buɗi baki cikin kakkausar murya mai tattare da ban tausayi yana macewa, "'Ya'yata a bar alfarina, ki sani cewa ba komai ne ya sanya na keɓe da ke ba sai domin na sanar da ke wani ɓoyayyen sirri guda ɗaya game da wannan cuta da ta same ni. Ya tabbatar da cewa wannan cuta tawa ‘yan uwanki ne su Yarima Ubayyu ne suka yi mini shirin tsafi domin su hallaka ni su gaji karakal mulkina. Saboda mugun shirin da suka yi mini ne yasa na umarci waziri da ya tura ku zuwa sassan duniya domin ku nemo mini maganin cutar. Duk wanda ya samu nasarar nemo maganin shine zai gaji karakal mulkina. ‘Ya'yata, ki sani cewa ke ce kaɗai na fi ƙauna a cikin ‘yan uwanki da mahaifiyarki.
Saboda haka ne nake so na sanar da ke maganin da zai warkar da ni daga wannan cuta, domin ina son ki gaji ni bayan raina. Na tabbatar da cewa jama'a za su sami farin ciki da zaman lafiya har abada, saɓanin 'yan uwanki. Maganin da zai warkar da ni daga wannan cuta shine sihirtaccen ɗamarar sihiri ta sarkin bokan duniya. Ɗamarar sihirin na ɗauke da waɗansu sirrika na sunayen Ubangijin waɗansu ma'abota wani addini da ake kira da suna Musulunci. Inda a ce jaruman duniya za su taru waje guda, ba za su iya raba sarkin bokaye da wannan ɗamarar sihiri ba, matsawar yana tare da ita. ‘Ya'yata, ki sani cewa ba za ki taɓa samun nasarar mallakar ɗamarar ba face kin nemi taimakon wani hatsabibin jarumi da halin yanzu yake zaune a dajin Baitul Shamshan. Ana kiran jarumin Hubairu. Bincike ya tabbatar da cewa a halin yanzu Hubairu shine sarkin sadaukai na duniya, domin babu jarumi mai ƙarfin damtse kamar sa. Hubairu bai taɓa ganin bil'adama a rayuwarsa ba, domin ya rayu ne a cikin dabbobi da aljanu. Don haka ya taso da wani yare wanda babu wanda ya iya yinsa a duniya face yaro Humair makaho. A halin yanzu makahon yaron yana aji a hannun saurayi Huzumal, yana kula da shi tun bayan mutuwar mahaifansa. Lokacin da mahaifina ya zo nan a zancensa, sai ce, "'Ya'yata, na umarce ki da ki ƙara matsowa kusa da ni." Ko da jin haka sai na daɗa matsawa kusa da shi. Kawai sai abbana ya buɗe bakinsa, take wani dunkulallen farin haske ya fito daga cikin bakinsa, da girmansa bai wuce na ƙwan jimina ba. Take hasken ya dinga shiga jikina. Lokacin da hasken ya kammala shiga, take na ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige ni. Na ji tamkar zan iya yaƙar duniya baki ɗaya. Mahaifina ya yi guntun murmushin ƙarfin hali sannan ya ce, "'Ya'yata, ki sani cewa a halin yanzu kina ɗauke da sirrukan tsafina guda miliyan 2. Hakika babu wani al'amari da za ki sanya a gaba face kin samu nasara. Saboda haka sai ki jira nan da kwanaki domin ki ji bayanin da waziri zai bayyana." Sada mahaifina ya zo nan a zancensa, sai hawaye suka shatato daga idanunsa. Al'amarin da ya sanya na rungume mahaifina kenan na fashe da kuka saboda matuƙar tausayi. Sada jaruma Husainila Bintu Ishwar ta zo daidai nan a labarinta, sai hawaye suka zubo daga idanuwanta. Al'amarin da ya sanya saurayi Huzumal ya ji ya kamu da matuƙar tausayinta kenan, har ƙwalla ta zubo masa. Shi kansa yaro Humayar da ya kasance makaho baya gani, sai da ya ji ya kamu da tausayin Husnaila. Tsawon daƙiƙa 50 Husnaila tana cikin wannan hali, sai daga bisani ne ta sanya hannayenta biyu ta share hawayenta, sannan ta ci gaba da cewa, kamar yadda mahaifina ya faɗa haka al'amarin ya kasance. Ranar da kwana 3 suka cika, waziri ya yi umarni aka yi shela a cikin birnin da ƙauye akan cewa sarki zai tura 'ya'yansa zuwa nemo maganin lalurarsa. Duk wanda ya samu nasarar nemo maganin da ya warkar da shi da jinyarsa shine zai gaji karagar mulki. Yayin da jama'a suka ji wannan shela, sai suka yi cincirindo a fadar, babu masaka tsinke, kowa ya hallara. Muka da ake jira. Ana cikin wannan hali ne kwatsam sai 'yan uwana su Yarima Ubayu suka shigo fadar, shirye cikin matsananciyar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Yayin da jama'a suka yi arba da su, sai suka miƙe tsaye domin girmamawa a gare su, har sai da suka je suka zauna a wajen da aka tanadar musu, sannan fadar ta yi tsit. Bayan shuɗewar kamar daƙiƙa 50 ne sai na shigo fadar tare da dakarun rakiya masu tsaron lafiya. Sa'ad da jama'a suka yi arba da ni, nan take fadar ta ruɗe da shewa da tafi. Inda wasu ke cewa ni ce zan gaji karagar mulki, wasu na cewa ni ce zan zamo shugabarsu. Al'amarin da ya sanya zukatan 'yan uwana kenan suka kama tafarfasa tamkar za su ƙone. Duk wanda na kalla daga cikinsu sai na ga ya kaɗa min uwar harara. Sai da kowa ya zauna a bisa kujerarsa da aka tanadar masa, sannan waziri ya miƙe tsaye ya daga hannunsa, fadar ta yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Sannan ya fuskanci jama'a ya gyara murya ya ce, da farko muna yi wa jama'a barka da zuwa wannan fada mai albarka. Bayan haka, ko da cewar mutane sun san abin da ya tara mu anan, amma akwai buƙatar ne ƙarin haske a kai. Sanin kanku ne cewa mai girma Sarki Ishuwar ya kwanta jinyar rashin lafiya tsawon lokaci. Bisa wannan dalili ne ya sanya sarki ya yi umarni da a tura su Yarima Ubayyu su shiga zuwa duniya domin su nemo maganin da zai warkar da cutar mai martaba. Duk wanda ya samu nasarar nemo maganin da ya warkar da cutar mai martaba, to fa shine zai gaji karagar mulkin wannan birni mai albarka. Saboda haka yanzu za mu yi wa su Yarima rakiya zuwa ƙofar gari Tun da dama tuni an tanadar musu dawakai da abin guziri. Ko da waziri ya zo daidai nan a zancensa, sai muka miƙe tsaye daga wajen zamanmu muka nufi ƙofar fili. Waziri da 'yan majalisa da sauran jama'ar gari suka mara mana baya. Yayin da aka fita, sai muka kama dawakanmu muka sakar musu linzami. Sai da aka yi mana rakiya har zuwa ƙofar gari, sannan kowannen ya ɗebi dakarun rakiyarsa guda 200 da ɗoriya ya nausa cikin daji. Ma'ana Yarima Ubayu ya nausa zuwa ɓangaren yamma, Hushiriba kudu, Yarima Zayyum ya yi arewa, ni kuma na yi gabas. Kowa ya rabu da ɗan uwansa. Sai da na shafe tsawon sa'a 3 ina gudu tare da dakaruna, sannan na yada zango. Bisa mamaki sai na ga dakaruna na rakiya sun zara makaman yaƙi sun afka mini domin su hallaka ni. Da ƙyar da su ɗin goshi na tsira da raina bayan na samu manyan raunuka. Wannan shine takaitaccen labarina da kuma abin da ya sanya na fito farautar yaro Humair, kuma na taimaka maka wajen ceto rayuwarsa domin ya taimaka mini domin na sadu da Hubairu sarkin sadaukai. Sada jaruma Husnila ta zo daidai nan a labarinta, sai saurayi Huzumal ya kamu da matuƙar tausayinta, ya dube ta a natse ya ce, "Ya ke Husnila, hakika labarinki cike yake da ban tausayi. Ina mai tabbatar miki da cewar matsawar ina numfashi zan taimaka miki wajen cika burin mahaifinki." Sada Husnila ta ji wannan batu daga bakin Huzumal, sai ta cika da matuƙar farin ciki mara misaltuwa. Daga nan ne kuma sai fira ta ɓarke a tsakaninsu. Wannan shine abin da ya faru ga baƙon jarumi, wato jaruma Husnaila da saurayi Huzumal a cikin gidan tsira bayan sun sami nasarar tsirar da yaro Humair makahu daga sharrin sarki Shazuwa domin ya bayar da jininsa ga abin bautarsu don tsirar da jama'ar birninsu daga sharrin gobarar daji. To masu sauraro, mu koma birnin su Wazirin Rufiyan, tunda sun koma birnin su domin su je su ga me yake faruwa a can. Duk wanda ka gani a birnin, tsakanin maza da mata, yara da manya, kowa gudu yake domin ya tsirar da rayuwarsa. Kaico, hakika tashin hankali ba a sa masa rana, ita kuma guguwar annoba idan ta taso babu mai ɗauke ta face Ubangiji. Babu abin da zai karya zuciyar mutum kuma ya sanya shi zubar da hawaye face idan ya ga yadda wata irin guguwar wuta ke kama jikin yara ƙanana da mata suna ci da wuta, suna ihu da kururuwar neman taimako, amma babu mai ceto. Wani abin takaici shine hatta kwalbati da hanyoyin ruwa wuta ke ciki, babu wani waje da mutum zai sami fakewa. Kafin shuɗewar rabin sa'a, gaba ɗaya birnin ya cika da gawarwakin yara da tsofaffi. Gidaje duk sun rushe sun ƙone ƙurmus. Ihu da koke-koken ƙananan yara da mata ya cika dodon kunne. Mutane suka dinga guje-guje game da iface-iface. Komai rashin imanin mutum idan ya ga wannan ƙazamar musiba dole ne ya zubar da hawayen tausayi. Ana cikin wannan musiba ne su sarkin bokaye suka bayyana a daidai ƙofar fada. Sada suka ga yadda wannan gobarar daji ke hallaka jama'ar birninsu, sai suka cika da matuƙar tausayi da baƙin ciki. Wazirin Rufiyan ya dubi sarkin bokaye Dargas cikin tashin hankali ya ce, "Ya shugaban bokaye, ya kamata ka yi wani abu game da wannan musiba, domin idan musibar nan ta yi tsamari, ƙarshe za mu iya rasa dukkan iyalanmu, ba ma jama'ar birninmu kaɗai ba." Kurta wannan batu daga bakin wazirin Rufiyan, sai sarkin bokaye ya sake murtuke fuska ya dubi waziri cikin alamun karayar zuciya ce, "Ya shugabana, shin ka manta ne cewa yau tsawon shekaru wannan musiba tana bayyana, amma duk lokacin da za ta taso ilimin tsafi baya tasiri a kanta? Duk abin da na yi yunƙurin aiwatarwa da wani al'amari akan hakan zai iya rasa dukkan sirrukan tsafina." Ko da boka Dargas ya zo daidai nan a zancensa, sai idanunsa suka kaɗa kuma ƙwallar takaici ta zubo masa. Ana cikin wannan hali ne kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ga.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.